Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka mai suna Waraka TV domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى أبينا ملتنا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم فأيما مؤمن سببته فاجعل ذلك له قربة إليك يوم القيامة. Assalamu alaikum jama'a, ya uwana musulmai maza da mata. Kamar yadda muka saba kawo muku fa'idodi masu ƙarfin gaske a wannan channel namu mai albarka mai suna Waraka TV. Yau gashi mun kawo muku wata sabuwar fa'ida, kuma a daure a jarraba da bi'iznillahi ta'ala za a iya samun sauƙi. Wannan fa'ida kuwa mun kawo ta ne akan ciwon ciki. Wannan maganin ciwon ciki ne mai ƙarfin gaske, don haka a daure a jarraba ga ɗan uwanka ko kai kanka idan cikinka yana ciwo, ko kuma ka ji wani cikinsa yana ciwo, da yardar Allah ka bashi wannan sirri, insha Allahu za a samu sauƙi. Abin da za a yi shine za a samo zuma mai kyau a zuba ta a cikin kofi, sai a samo garin hulba cokali 2 sai a zuba a cikin wannan zuma, sai a samo ruwan zafi rabin kofi a zuba a kan wannan garin hulba da zuma ɗin kenan wadda aka sa a cikin kofi. In aka zuba sai a gauraya shi, sai a bawa mai ciwon ciki ya sha. Bi'iznillahi ta'ala in har an yi wannan, insha Allahu minti 3 ko 5 za a samu sauƙi. Dan Allah a daure a kalli wannan bidiyo, sannan kuma ku danna mana subscribe da kan like da kan ƙararrawa domin da zarar mun ɗaura sabbin bidiyon mu ku gansu. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora, Allah ka mana maganin damuwa, Allah ka raba mu da cuta kuma ƙanƙantarsa, alfarman shugaban halitta annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk mai neman ƙarin bayani sai ya comment a ƙasan wannan bidiyo, insha Allahu mu kuma za mu bashi amsarsa, ko kuma tambayan da mana za mu bashi amsa. Allah ya sa mu dace, Allah mana jagora, Allah kuma ka mana ruwan cuta, alfarman shugaban halitta.